Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan wani gagarumin al'amari da ya ɓullo kai a cikin ƙasar Nijar, wanda a yanzu haka, mai sauraro, za mu kawo muku cikakkun labaran domin ku saurara ku ji irin wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Jamhuriyar Nijar, wanda mutane da yawa suke Allah wadai da shi. Haka zalika kuma za ka ji yadda wani ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fito ya zagi shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani sakamakon irin wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar a halin yanzu. Sai dai mutane da yawa kuma sun fito suna yabon mulkin shugaban ƙasar Nijar ɗin, wato kuma Abdurrahman Tchiani, domin a yanzu haka mutane da yawa suna bayyana cewa tabbas mulkin soja ya fi mulkin farar hula, duba da irin yadda mutane da yawa suka ga irin ƙoƙarin da shugaban ƙasar Nijar ɗin yake yi domin ganin cewa ya kawo sauyi a cikin ƙasar Nijar ɗin. Sai dai kuma a halin yanzu akwai matsalar tsaro wanda a yanzu haka mutane da yawa suke kuka da ita a wannan mulki na shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ɗin. Ku biyo mu har ƙarshen wannan rahoto domin ku saurari waɗannan labarai da za mu kawo muku a halin yanzu, domin ku ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Amma kafin nan, mai sauraro, muna roƙonka idan ya kasance wannan shine shigowarka a channel ɗin ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta hakan ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. Labaran Hausa da ɗumi su daga ƙasar Jamhuriyar Nijar akan yadda mutane da yawa suke fitowa suke ta maganganu akan wasu al'amura da suke faruwa a ƙasar Nijar ɗin, wanda wasu da yawa suna ganin cewa tabbas a yanzu haka akwai rashin ci gaban da ake samu a ƙasar Nijar, wanda shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kamata a ce ya kula da wasu al'amura a cikin ƙasar Nijar ɗin. Duk da dai a yanzu haka duk wanda ya kasance yana bibiyar irin al'amuran da suke faruwa a ƙasar Nijar zai tabbatar da cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani yana iya bakin ƙoƙarinsa. Sai dai kuma a yanzu haka wasu da yawa suna fitowa su yi tsokaci a kan mulkin nasa, har ta kai ta kawo wani daga cikin ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar ya fito ya zagi shugaban ƙasar Nijar ɗin, wanda a yanzu haka mutane da yawa ba su ji daɗin haka ba. Kamar yadda a yanzu haka, mai sauraro, ga wannan cikakkun labarai, ka tsaya ka saurara tun daga farko har ƙarshe, domin za ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu a kan wannan al'amari da yake faruwa a ƙasar Nijar ɗin. Amma muna ƙara tuna maka, mai sauraro, idan har dai baka danna mana subscribing ba, ka daure ka danna mana subscribing kamar haka, sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode, ga cikakkun labaran ka saurara.
Jama'a, assalamu alaikum. Masha Allah. Mun gani yanzu an zo an ƙara magana kan barrage Kandadji. An yi jawabai, duk da dai mu kullum ba mu huce tarihi. An ce daga shekara 100. Muna 2026 ana mana magana wai shekara 100. Shekara 100 aka fara magana barrage Kandadji. Yanzu aka ba a ƙara magana ta ba sai da aka shekara 70. Ba a ƙara magana ta ba sai shekara 10 da ma aka yi. Tsakani da Allah jama'a, Bazoum Muhammad bai yi magana barrage Kandadji ba? In za a faɗi fa a faɗi gaskiya. Sannan cikin girmamawa, yawa, mai girma Prime Minister, wannan magana ce wadda Baba Tandja, Allah ya ji kanshi, ya bar ma 'yan ƙasa. Kuma muna tambaya, ya ce mu tambaye ka kuɗi wanda aka haɗa wanda za a gina barrage kan.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Farko ina son tura saƙona ga dukkan Nigerian matasa waɗanda kan réseaux sociaux. Kwanan gabi na ga ana ta cece kuce daga sarkin yaƙi har ya ɗauko wanga zage-zage da shigo tsakanin mu omu mu. To yanzu in kun ka duba wannan bawan Allah, kuna magana sarkin yaƙi, wanga bawan Allah da kun ka bari. Wannan bawan Allah ainihin shi ba ɗan Nijar ba ne ba. Shi.
Da kanshi ya sani. Kuma idan kai kana da ilimi, ka diba sunan da ya saka ma kanshi. Ɗan Nijar yassa. Ɗan Nijar yassa. Mai wannan suna ma ya ɗauke ya yana ɗauka ke ya ɗauke ka kai baka san komi ba. Yana son shi amfani da wannan suna don ya yi trend. Yau wani abu daga ni taɓa faɗi ba ɗaya ba biyu ba, na taɓa faɗin shi akan live. Mu abin da tsakaninmu mu da 'yan arewacin Najeriya, musulunci ne haɗa. Amma magana ƙasa sai ɗan ƙasa. Zancen ɗan ƙasa sai ɗan ƙasa. Baka taɓa ganin ɗan Nijar ba wanda ɗauki bakin shi ya sa cikin lamarin afirkin Najeriya. Ko ni nan ga ina magana ne, ban bana magana a kutan 'yan Bazumiya ko kutan 'yan, ina magana gaba ɗaya 'yan Nijeriya nake magana a kansu. Paske mu ke ba da ƙofar da ake zakuwa ana rena muna ƙasa. Kai yanzu wanga bawan Allah, tsakani da Allah, a Najeriya ya isa ya kafa hoton gwamna ma yana ƙalubalanta shi? Shi da kanshi ya san ba ɗan Najeriya, ba ɗan Nijar yake ba. Amma da dama ba su san ba ɗan Nijar ba ne ba. Amma mu da mun ka san su, mun san ko su waye. Banda ai akwai wani Muhammad Muhammad shi na shi ma ba ɗan Nijar ba ne. Amma cin mutunci babu irin wanda ba su yi shugabanninmu. Eh? Yau ba ta yi wa mutum na wai kai in ba da ya ɗauke ka jahili ba, ya ɗauke ka kai baka san komi ba. Yanzu a matsayin ɗan Najeriya, wace kariya ce ɗan Najeriya ba ɗan Nijar? Wani ‘yanci na ɗan Najeriya zai nemo ma ɗan Nijar? Ƙasar da za a ɗauka mutum a shiga daji da shi, ana ciniki ko ana cinikin rago. Ga kuɗin za a ba su, sai an zo ma wasu ma sai an zo an kai kuɗi a kashe mutum. Bai hito yi gwagwarmaya akan wannan ba, amma kai ƙasar ka da ya ɗauke ka dabba, ya ɗauke kai baka san abin da kai ba. Wai shi zai zaka kama ma gwagwarmaya. Kai kuma dan saboda gaba ta ɓace maka, saboda wani abu da ka riƙa ya kubce maka, kai ka samu abokin tahiya. Eh? Sarkin yaƙi wai wasa shi sarkin yaƙin, wani ƙarshen sarkin yaƙin, eh, wasa shi gwagwarmayar. Shi zaton shi gwagwarmayar daga 'yan Nijar suna yi, kamar kuɗi ake ɗauka ana ba su. Yanzu ya zaka ya yi gwagwarmaya, ya ga bai samu komi ba, bar shi kuma inda za a ba shi wani abu. Paske waɗannan da kuke ganin suna wannan abu, biyan su ake yi. Biyan su ake, ba su ake yi. Eh? Kai a matsayin kan ɗan Nijar mai hankalin kan shi wanda ya zan yana da tunani, menene yanzu kai na ga 'yan Bazumiya da dama waɗanda sun ji daɗi, suna ta jin daɗi, eh, ya baro tiyar Cani ya kuma tiyar Bazum. To da ya koma can tiyar Bazum, wa za a ci mutunci? Ai shi in ya koma tiyar mai ku cin mutunci ne zai yi, shugabanmu na zai ci mutunci shi. Kuma shugaban ka na ko kaso ko baka so ba. To ka tamma su waɗannan waɗanda kuka gani suna zage-zage, wa da shi sarkin yaƙi za su zage kadai. Gaba ɗaya za su gama da Bazum kin da 'yan Bazumiyan nan su ta cin mutunci akan su. Kuma kuwa kuwa ku ne za ku zan kwa cin junanku. Matsalar gida a gida aka gyara ta. In suna gwagwarmaya su ta cikin su ta can ƙasar su Najeriya, inda aka ɗauka mata a shiga da su cikin daji, a shiga cikin daji a yi zina da su, a yi bidiyo a azo su TikTok. Ba su iya so nan gwagwarmaya. Eh, kai saboda kanka ya kulle, an ɗauke ka kullun jahili. Yau kwanto an ka buɗa da an ka buɗa sai a ce ka ka zagi 'yan Nijar dan kai suna. In wani abu mutum ne ya ga bai trending, zai zaka na a ce maka ta ka zagi 'yan Nijar, yanzu za ka yi abu kaza.
To mai sauraro, kamar yadda yanzu haka ka tsaya ka saurari waɗannan labarai tun daga farko har ƙarshe, na san cewa ka ji yadda waɗannan labaran suka kasance a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Haka zalika mai sauraro, na san cewa a yanzu haka idan ka kasance ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, kana maraba lale da irin ci gaban da shugaban ƙasar Nijar ɗin Abdurrahman Tchiani yake kawowa, wanda fatan da mutane suke a koda yaushe shine a yanzu haka Allah ya kawo sauyi a cikin ƙasar Nijar, wanda ɗan ƙasa za su yi alfahari da shi. Duk da a yanzu haka mutane da yawa suna gaskata cewa Shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani zai yi bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kawo ƙarshen maƙiya ƙasar Jamhuriyar Nijar. Haka zalika duk wani matsalar tsaron da ake fama da ita a ƙasar Nijar, zai yi ƙoƙari ya ga cewa ya yaƙi wannan matsala, duba da irin yadda mutane da yawa suke fitowa su bayyana ra'ayinsu a kai. Kuma kai ma mai sauraro, na san cewa a matsayinka na ɗan ƙasar Jamhuriyar Nijar, za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa burinsu a yanzu haka shi ne su ga cewa shugaban ƙasar Nijar Abdurrahman Tchiani ya kawo wani sauyi wanda zai girgiza maƙiyansa, domin a yanzu haka maƙiyansa burinsu a kodayaushe shi ne su ga cewa sun kai shi ƙasa, haka zalika kuma sun fito sun faɗi aibinsa, 'yan ƙasa sun yarda. Sai dai kuma a yanzu haka duk wanda ya kasance masoyinsa yana jajanta masa akan irin yadda maƙiya suke fitowa su yi ta kushe akan mulkin nasa. Duk da a yanzu haka yana iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa ya kare ƙasar Jamhuriyar Nijar ɗin. Kuma kai ma mai sauraro, a yanzu haka na san cewa za ka fito ka tofa albarkacin bakinka dangane da yadda ka saurari waɗannan labarai a halin yanzu. Domin mutane da yawa suna fitowa su tofa albarkacin bakinsu akan yadda suke gani wannan al'amari ya kasance a yanzu haka. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya ci gaba da kawo mana tsari da waɗanda suke kawo mana hari a cikin ƙasashenmu gaba ɗaya. Amin summa amin. Mu dai a yanzu haka mai sauraro, nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Ka dai kasance da wannan tasha tamu a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing kamar haka. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka. Sannan mai sauraro, kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar like. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode sosai da kasancewa da mu da kai a wannan tasha tamu mai albarka.